الفاعل فاطر السماوات والأرض، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، فاهدني لما اختلفوا فيه من الحق إلى صراط مستقيم. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا معطي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da 3 ga watan Jumada al-Akhir, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan farfajiya ta Darul Fikir mai tarin albarka, wacce take kan titin Misorot a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yobe ta Najeriya, don ci gaba da gabatar da karatun littafin Riyadu Salihin ta Al'imamun Nawawi, Allah ya ji kansa da rahma. Alhamdulillahi, muna cikin babi wanda yake mana bayani akan ziyarar mutane masu alkhairi da kuma abokantaka da su, da yin addu'a da neman addu'a daga gurinsu, da kuma ziyartar wurare wanda aka san wurare ne masu matsayi a addinin Musulunci. Alhamdulillah, a cikin wannan babi mun karanta wasu ayoyi da Imamun Nawawi ya saka na Alƙur'ani, sannan kuma mun karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Anas ɗan Malik ya rawaita, wanda cikin wannan hadisi, idan ba mu manta ba, an karantar da mu yadda Sayyidina Abubakar da Umar suka ziyarci ɗaya daga cikin wadda suka ɗauki renon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a wani lokaci. Wai ta ce Ummu Aimana, wanda Ummu Aimana da suka ziyarce ta, lokacin da suka je gurinta, abin mamaki, ita Ummu Aiman tana kallon su, idan ba a manta ba, sai ta fashe da kuka. A suke tambaya ta cewa shin ya take kuka, ko ba ta san Annabi Muhammad abin da ya samu a wurin Allah ya fi abin da ya samu a duniya ba? Take ce musu a'a, ba tana kuka don wannan ba ne, a ita tana kuka saboda wahayi ya yanke, kasancewar Annabi Muhammadu baya cikinmu, to ba zai yiwu a dinga saukar da wahayi. Wanda idan ba a manta ba, a nan ne har muka kawo bayanin mafarki wanda manzon Allah ya ce idan annabta ta yanke, to mafarki da shi za a ɗora, wadda al'umma in Allah ya so ka san wani abu zai sanar da kai wannan abu. Alhamdulillahi, a cikin wannan babi yau za mu tashi kan hadisi na 322, a 362, hadisin Abi Huraira. Bismillahir Rahmanir Rahim. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى، فأرسل الله تعالى على مدرجته ملكا، فلما أتى عليه قال: أين تريد؟ قال: أريد أخا لي في هذه القرية. قال: هل لك عليه من نعمة تربها عليه؟
قال: لا، غير أني أحببته في الله تعالى. قال: فإني رسول الله إليك بأن الله قد أحبك كما أحببته فيه. رواه مسلم. Wannan hadisi Aba Huraira ya rawaice shi, ya ce mana ya karɓi hadisin, ma'ana sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wata rana cikin tsari na rayuwa da aka saba, wani mutum ya ziyarci ɗan uwansa a wani ƙauye. Wato ba za mu ce ƙauye dare ba, saboda alƙaryatu ta fi ƙauye, ta fi ƙauye, amma kuma ba ta kai babban gari da za a iya ce masa Madina ba. Don haka kawai za mu iya ɗalaƙe sura mu ce wani gari. To wani mutum ya ziyarci wani ɗan uwansa a wani gari. Lokacin da ya kama hanya yana tafiya zai je gurin ɗan uwan nan nasa ya ziyarce shi. Fa arsadallahu ta'ala ala madrajatihi malakan, sai Allah ya turo wani mala'ika ya tsare hanyarsa, ma'ana ya tsaya yana dakon ya iso, kuma ya iso ya tsare shi, ya tsaye da shi. Suka haɗu da wannan mala'ika, amma mala'ikan ba ya zo a sufar mala'ika ba, ya zo a sufar ɗan adam. Kusan kuma wannan abu ne sabau, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa mala'iku damar canja kama, su kamantu da duk abin da suka so su kamantu suna yi. Tunda za ku ga lokacin da hadisin itsala alaina rajulun, hadisin Sayyidina Umar, shadidu bayadu siyabi wa shadidu sawadi sha'ari la ya'rifuhu minna ahadun, ai mala'ika Jibril ne ke zuwa. Kuma lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa yana yin kama da wani sahabin manzon Allah wanda ake ce masa Dihya bin Khalifa. Wannan Dihya din shine wanda mala'ika Jibril yake kama da shi, saboda kyakkyawan mutum. Idan ya tashi zuwa sai zuwa sifar wannan bawan Allah. Kun ga alamun cewa har fadar Annabi ma mala'ika in zai zo yakan canza. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai mala'ikan nan ya tsare shi. Da ya tsara wannan bawan Allah mai tafiya ya ziyarci ɗan uwansa, ya tsaya akan hanyar. Falamma ata alaihi, lokacin da mutumin ya zo daidai santar mala'ikan zai wuce, ala aina turidu? Sai mala'ikan ya ce masa: ina ka nufa ya bawan Allah? Qala uridu akalli fi hadhihi alqarya. Yace akwai wani dan uwana a wannan alƙaryar, wannan garin akwai dan uwana, zan je gurinsa. Qala hallaka alaihi min ni'matin tarubbuha alaihi? Yace shin ko da akwai wani ni'ima da kake tsammanin cewar idan ka je zai baka? Kun san sau da yawa ziyara takan zama da fuskoki mabambanta. Wani zai ziyarce ka saboda kai mawadaci ne, talauci ya mar yawa, idan ka zo ka ɗan ga yanayinsa ba mamaki ka ɗan iya yin wani abu. In kun tuna, wannan shine wadda malaman mazhabar Malikiya suka ɗauka cewa wata rana wani mutum ya shigo masallacin Juma'a.
Na'am.
Lokacin da ya shigo masallacin Juma'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba. Gashi a tsarin sallah ta Juma'a, idan manzon Allah ya fara huɗuba ba wanda yake tashi nafila sai ya saurare shi. Amma da wannan bawan Allah ya shigo, sahabin, Annabi ya ga yanayin da yake fama da shi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambaya: wane wane, ni kayi nafila kuwa? Ya ce: a ya ma'aikin Allah, ban yi nafila ba.
Annabi ya ce to qum wa salli. Annabi ya ce masa tashi kai nafila, tashi. Tashin da yayi, yanayin da yake ciki sai mutane suke fahimtar wannan yanayin a tare da shi. Bayan an idar da sallah, sai mutane suka dinga ɗan abin da ya dace a haƙƙin wannan bawan Allah. Kenan akwai tsarin kasancewar idan har a mutum yana cikin wani yanayi, a tashe shi ya yi wani abu don jama'a su gane wannan yanayin da yake ciki. To shi ma wannan bawan Allah ko dai zai je ziyara don wancan mutumin ya ɗan masa wani alheri, yana tambayarsa shi mala'ika. Ƙala la, mala'ikan ya ce masa a'a, gairi anni ahbabtuhu fillahi ta'ala, ya ce ni kawai zan ziyarce shi ne ba dan komai ba sai dan ina son sa saboda Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa zan ziyarce shi. Kun san Larabawa masana hikima suna wani karin magana, wai cewa wai duk wanda kaga idan baka nan baya damuwa da neman ka, suka ce to ka sani ko kana nan bai damu da kai ba.
Na'am.
Duk mutumin da in dai ka tashi baya neman ka ba, ba zai kira ka a waya ba, ni ko wane kwana biyu, ni ko wane ya aka yi, ni ko wane ina ka shiga. In har ba zai dinga bincika bayan ya daina kallon ka ba, suka ce to ka tabbata wa ranka, ji malaman hikima na Larabawa, suka ce annahu la yubali bi hudurika, suka ce ko kana nan bai damu da kai. Wannan karin magana ne na hikima, kuma za ku ga haka. Duk mutumin da kake zuwa gunsa ka manne masa, yau ka zo gobe ka zo, yau ka zo gobe ka zo, inda za ka gane zuwan nasa baya damuwa da shi, idan zai yi sati bai ganka ba, ba zai ɗaga waya ya neme ka. To wannan ba ai ba sai an gaya ma an damu da kai ko ba damu da kai ba, kai ma za ka ba wa kanka karatu. To wannan kun ga zai je ya ziyarci ɗan uwansa saboda Allah. Me yasa? Ya daɗe bai gan shi ba, kuma yana jin yana son sa. To wannan kuma ziyara tana daga cikin abin da tana ƙara wa mutum tsawon kwana a rayuwarsa. Amma ziyara wacce ta zama saboda Allah fa, ba ka tafi ziyara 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 gulma gulma ba. Ka je gidan dan ka gano me ya faru ko me suka ƙara ko me suka ragu da shi, ka fito ka dinga ba da labari, ko ka ci wani guri ka ce ai su wane kan sun faɗa masifa, a yanzu hali kaza da hali kaza suke ci. A wannan kan idan ka je ziyarar masu zunubi za a rubuta maka dan munafiki ne.
Na'am.
Inda za ka je gun mutane, ƙoƙarinka shine ka ga me suka gaza ka ji daɗi, me suka ƙaru da shi ka ji haushi, me ya faru da su na ƙasƙanci ka taho da shi ka ba da labari. Idan kuma wani alheri ka gani ba za ka je ka ba da labari ba, wannan kai ba mai ziyara ba ne. Ai shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin addu'o'insa, yana neman tsarin Allah daga irin waɗannan mutane. Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makirin aynahu tarayani wa qalbuhu yar'ani in ra'a hasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan aza'a. Mazan Allah ya ce, ya Allah, ina neman tsarinka daga abokin zama mai makirci. Idan ya ga na aikata kyakkyawa sai ya ɓoye ya binne, ba zai yadda ba ma wani labari ba, ballantana a yaba mu. Idan kuma ya ga na aikata wani mummuna Wanda ba mai kyau ba, idan an ba da labari mutunci na zai zube. Manzon Allah ya ce to sai ya fita ya je ya dinga yaɗa. To kai ka sani Annabi Muhammadu ba yana addu'an nan dan kansa ba ne. To me manzon Allah zai yi mummuna da za a je a ba da labari mutuncinsa ya zube? Shi Annabi Muhammadu da gida da waje duk ɗaya ne. Da gida da waje duk ɗaya ne. Shi yasa wata rana wasu sahabbai suke tambayarsa, ya ma'aikin Allah, abinda kake faɗa ranka a ɓace da abinda kake faɗa ranka ba a ɓace ba, zai yiwu mu rubuta, ko kuma iya abin da kake faɗa lokacin baka ɓacin rai shi za mu rubuta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, uktubu kulla shay'in, su ku rubuta komai, fa inni la aqulu fi rida wal ghadabi illa al haqq. Fasa Allah ya ce lokacin da raina ya ɓaci da lokacin da bana ɓacin rai, ya ce a kowane lokaci bana faɗa sai dai gaskiya. Ce duk abin da ka ga na faɗa ko raina a ɓace ne haka yake, in na dawo in sauka daga fushin ba zan canza.
Na'am.
Kun ga wannan saboda ziyarar da zai yi cikinta akwai sada zumunci da kallon ɗan uwa a madadin an daɗe ba a gan shi ba. To wannan shine aka turo mar mala'ika saboda Allah ya duba abin da ke cikin ransa. Aka tambaye shi akwai wani abu da yake tsammanin samu, ya ce a'a babu, ya ce e. Ƙala, sai mala'ikan ya ce, fa inni rasulullahi ilaika, ni ɗinnan da ka gani ba ɗan adam ba ne, ni ɗinnan da ka gani ɗan saƙon Allah ne zuwa gare ka, bi anna Allah qad ahabbaka, cewa Allah ya ce a baka labari yana son ka, kama ahabbtahu fihi, kamar yadda kake son sa dan Allah. Wanda kake so dan Allah baka damuwa da ya daɗe bai zo ba, kai kana ɗaukan kafa kawai ka je mar. Mu kuma yanzu ziyarar mu duka dan Allah muke son mutane. In ka ce dan Allah ne ma, waƙi yana ƙaryata dan Allah kake son su. Idan mutum kana zuwa gunsa satin nan ka je, satin nan ya zo, ko watan nan ka je, watan nan ya zo, idan ya ture wata 6 ko shekara bai zo ba, sai ga kai ma ka ɗage kafa ka daina zuwa.
Na'am.
A'a, to nan Allah kake zuwa, kai ina ruwanka da ya daina zuwa? Ina ruwanka da ya daina zuwa? Kai dan Allah kake zuwa. To wanda ke zuwa dan Allah yana damuwa da an daina zuwa masa ne? Kawai akwai daɗin su zo maka, amma in ba su zo ba kakka damu da su. Don haka shi wannan ya yi nasara, Allah ya ce yana son sa kamar yadda yake son wannan bawan Allah. To kun ga wannan ai iya abin da za mu iya fahimta ne aka faɗa mana. Amma idan Allah yana son ka, ai ba ma tsammanin Allah zai azabtar da kai, ba kuma ma tsammanin Allah zai hana ka shiga aljannarsa, ba kuma ma tsammanin Allah zai hana ka haɗuwa da Annabi Muhammad. Wannan duk ba za ka rasa ba in dai Allah yana son ka. Allah ya ba mu soyayyarsa. Ya ce Muslim ya rawaici wannan hadis. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, man ada maridan aw zara akallahu fillahi nadahu munadin bi an dibta wa taba mamshaka wa tabawwa'ta min aljannati manzilan.
Na'am.
Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Yace mana wannan hadisi an karɓe shi shi ma daga Aba Huraira, Allah ya ƙara wa Aba Huraira yarda, ya ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya je gaida mara lafiya ko ya ziyarci ɗan uwansa saboda Allah. Kun ga ai gaida mara lafiya ma yanzu ya fara zama da mukafa'a ko? Na yi rashin lafiya, wane bai zo ya duba ni ba, to ni ma ya kwanta jinya ba ruwana da shi.
Na'am.
A yanzu shi ma ya fara zama da wannan sai an mun dai. Shi ma jinyar fa. Jinya ma ta fara zama in na kwanta jinya, in wane bai je ya gaishe ni ba, to ni ma in ya kwanta jinya dama ina redi. Na ji ya faɗa jinya, yawwa an samu gaban ramawa, an samu gaban ramawa. Za a yi ta ba da labarin ba shi da lafiya. Kai ƙememe kai shiru, sai lokacin da ya fito ka gan shi ya rame ya fiffige, ce wane ni baka ji ba da lafiya ba ne? Ba ban labari ba ai. Ai ni wane da wane kawai na ga suna tafiya, amma ban tambaye su ina za su je ba, su ma ba su gaya mun ba. Shikenan. A ɓoye a zuciyarsa shedan ne a ƙarƙashi ya tsuguna.
Na'am.
Shedan ne yake gaya masa bai je ya gaishe ka ba, kai ma kakka je ka gaishe shi. Shikenan. Ba wani abu ban da wannan. A ba ne Qur'ani ya ce min sharril waswasil kannas. Ai hakan yake yi ai. Zai zo ya dan samu guri ya fake a zuciyar ne.
Na'am.
Ce kar ka yi kaza, i kaza, kar ka yi kaza. Haba, ka kwanta jinya bai gaishe ka ba, ko ya ji labari matarka ba lafiya bai ma jaje ba, kai na ruwanka da shi, rabu da shi. To daga nan, daga nan, daga nan, daga nan matsala take faɗawa cikin abokanta. Sai ka ga mutum da aboki ne an shaƙu, amma na kwanta na yi jinya bai zo ya gaishe ni ba, ni ma ba zan gaishe shi ba, shi ke. In shi ma shi ɗan ɗin ya je ya ziga shi, shi kenan sai ku dawo kowa aka ji bai da lafiya ba za a je a duba shi ba a tsakanin. Kun ga an samar da matsala cikin mu'amala. Shi kuma musulmi kullum abin da Allah yake faɗa masa, wa alamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kasirin min al'amri la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Wannan shine abin da ake so. Amma wannan magana da nake gaya muku, kar ku tsammaci wai iya wanda ba su yi karatu ba ne, har masu karatun sai wanda Allah ya tsare. Saboda shi shaidan ba ruwansa da karatun ka ma zai iya zuwa ya shiga jikinka ya ziga ka. Don haka abin yana buƙatar yawan kai zuciya nesa, kau da kai, nuna komai ba komai ba.
Na'am.
Wannan rayuwa tana da buƙatar haka. In ka biye ya biye to sai a samu matsala. Don haka ya ce mana ko ya ziyarci ɗan uwansa saboda Allah, da ya kira sai ya kira shi, ya ce masa ka ji daɗi kuma tafiyarka ta yi kyau, kuma an baka izini na tanadar masauki a gidan aljanna. Don haka akwai wani wuri da aka karɓa maka aka ajiye gun ya maka shi kenan. Nan gun wata bawwa'ata min aljannati manzilan, a kamar mutum zai iya zaɓa ne, sato Allah ya sa Allah ka bani gu kaza mana. Mun gane? Allah ba ni gu kaza, dan dai gun ba ya wuce ƙololuwar matsayinka da nisa ba ne za ka samu. Wani gun in ya wuce ƙololuwar matsayinka da nisa ma fadala ta Allah tana sa ka samu. A aljannar da Annabi Muhammad za a kai shi, kai duk duniya har sa Annabi Adamu akwai wanda ya bauta irin ta manzon Allah ne? To idan an ce manzon Allah yana can, su Sayyidina Abubakar din me zai kai su, su Sayyidina Umar din me zai kai su ba falalar Allah ba? Kai dai ka san wannan tsayuwar daren da manzon Allah yake yi, ba wani mutum mahaluki da zai ci yana yin irin ta. Wadda Nana Aisha ta ce sai kafafunsa sun kai suna kumbura. Kuma abin da zai baka mamaki, ba yau ba ne kawai, ba gobe ba ne, ba iya sati ɗaya ba ne, ba sati biyu ba ne, kullum kawai haka aka ɗauki aiki, haka aka ɗauka. Malamai suka ce duk raka'a biyun manzan Allah minti 40 yake.
Duk raka'a biyu. Idan ka ƙirga raka'a 13, minti nawa za ta baka? Wajen awa 3 da wani abu. Ɗan adam yana tsaye, kuma yau gobe jibi kullum sai an yi. Kuma idan ka juran ma, raka'a biyun manzan Allah ta fi taka tun daga farkon duniya har naɗe wata. E, ka ci gaba da yi, ka ce ka daure irin na manzan Allah za ka yi. To in manzan Allah ya yi raka'a biyu, kai kuma kai ta raka'o'in nafila tun daga farkon duniya har naɗe wata, taka ba za ta kai tasa ba. Raka'a biyunsa taka ba za ta kai tasa ba. Saboda ni manzon Allah bawan Allah ne na daban. Imana ce mana yayi fa al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To wa ya kai Annabi Muhammadu hudurin Allah? Wa ya kai Annabi Muhammadu jin gani ga Allah? Babu. Diyan da za ka kai yanzu nan wani abu zai zo ya gifta ya ɗauke tunanin ka mai da shi kasuwa. Yanzu nan wani abu zai zo ya gifta ya mai da tunaninka kan bashin da kake bi. Kai ƙarshe ma wani lokaci sai an kai gacin da sai ka rasa raka'a nawa kai a sallah. Wani lokaci sai an kai gacin da mutum surar da ya karanta a raka'ar farko ma yana mantawa. Mu kuma bayi, yaya za a yi mu zama irinsa? Ai shine Maulana Shehu Ibrahim yake cewa Muhammadu ya khairal anami wasilati habaka ilahi ma ya futu maqala. Cewa ya Annabi Muhammadu tsani na, Ubangijinka ya baka abin da ya fi ƙarfin a faɗa. Wannan shi ne ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda yake tsayuwar kasan daban ne. Ai shi yasa abin mamaki lokacin da aka samu rafkanuwa a sallah Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da aka samu rafkanuwa a sallah sahabbai sai suke mamaki. A'a, to mu muna rafkanuwa, Annabi Muhammadu ma yana yi? Ya Rasulallah, har kai ma kana mantuwa a sallah? Ya ce ina ma una sale a sunna. Ya ce ni aka mantar da ni don ku ɗau darasi. Eh, ana mantar da ni don ku ɗau darasi. Idan Annabi Muhammadu bai ba da hukunci ba, to ƙarshe sai ya zama a ce wancan malamin ga abin da ya fahimta, wancan ga abin da ya fahimta, wancan ga abin da ya fahimta, ka ji an rarraba kan mutane a fahimtar malamai. Allah ya taimake mu. Ya ce rawahu Turmizi, Turmizi ne ya rawaito. Da haka su yan aljanna, kamar yadda Qur'ani ya ce mana, lahum fiha ma yasha'un, duk abin da suke so kawai tambaya suke, Allah zai musu. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما مثل الجليس الصالح وجليس السوء كحامل المسك ونافخ الكير. فحامل المسك إما أن يحذيك وإما أن تبتاع منه وإما أن تجد منه ريحا طيبا. ونافخ الكير إما أن يحرق ثيابك وإما أن تجد منه ريحا منتنة. متفق عليه. Ya ce mana wannan hadisi an karɓe shi daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qala, zan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce, inma masalul jalisu salihi, misalin abokin zama na kirki, abokin zama na kirki, Wa jalisi su'i, da kuma mummunan abokin zama wanda ba mutumin kirki ba, misalin su a cikin rayuwar ɗan adam ga sunan Annabi Muhammadu ya buga. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la. Innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu zubaban walau istama'u la. Wa in yaslubhum zubabu shay'an la yastanqizuhu min da'ufa talibu wal matlub. Annabi Muhammadu ne yake magana. Idan kana so a wannan hadisin za ka san waye kai, waye kai a yau, da wa kake zanni, wanda kake zanni da shi mutum ne wanda idan an zanna da shi rayuwa tana ci gaba, ana ƙaruwa, ya zama mai sai da turare. Wanda kake zanne da shi kuma a ganku ya ja muku zagi, a ganka da shi a cewa da kuma mutuncin nasa haka ya koma yanzu da suwa ne ya koma yawo. Ai irin wa'innan su kuma Annabi ya ce su ne masu hura ziga zigin wuta a makera. Manzon Allah ya ce shi abokin zama a na kirki, manzon Allah ya ce abokin zama na kirki ka hamilil miski, kamar wanda yake ɗauke da turaren almiski ne, wa nafiqul kiri, da kuma mai hura ziga zigin wuta. Manzon Allah ya ce fa hamilul miski, wanda yake ɗauke da turaren almiski, imma an yi huziyaka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko dai ya ɗan san maka, ma'ana shi wanda ke ɗauke da turaren almiski, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko dai ya ɗan san maka, wato shi ne mutumin kirki, ko dai ya ɗan san maka turaren, ko dai ya ɗan san maka turaren, ya zama kana tare da shi, wata rana ya ce maka ga turaren nan ko za ka shafa. Idan ya baka turaren ka shafa, duk inda ka je kyamar ka za a yi? A'a, sai dai ya zama ana sha'awar zamanka a wurin saboda kana ƙamshi. Manzon Allah ya ce wa imma an tabta minhu, ko dai ka saya da kuɗinka, wa imma an tajida minhu rihan tayyiba, ko kuma ya zama ka samu ƙamshi mai daɗi daga gurinsa. Kusan wani abun mamaki, idan ka haɗa abokanta da mai shagon turare za ka ga wannan. Idan gaisawa kai da shi, insha Allahu duk wanda ka je ka miƙa mar hannunka ko ka ɗauki abu ka riƙe, sai ka ji an ce wani ya hannun naka duk turare. Wani lokaci ba ma sai mai sai da turare ba, hatta mutane ai cikin mu akwai wanda in zai shafa turare yana shafawa a tafin hannunsa ne, sai kuma ya mulka a jikinsa. Zai shafa a hannunsa sai ya gugguga a jikinsa. To kun ga wannan ma ana jin ƙamshi daga jikinsa, ballantana kuma wanda dama aikinsa sai da turaren ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi wannan aboki na kirki haka yake, ɗayan biyun ukun nan tana samuwa daga gurinsa. Na farko ya san maka, na biyu ka saya, na uku kuma zama da shi ya sa turaren ya shafe ka. Sai ce mana wala fikul kiri, shi kuma mai hura ziga zigin wuta, imma an ya harika siyabaka, Annabi ya ce ko dai ya ƙona maka tufafinka. Kun san idan ana hura irin wutar makera ɗin nan, irin me ake cewa karan wuta ko da yake tasowa, ana masa iyakar ina da ina zai sauka ne. Kana gefe insha Allah sai ga ya zo ya sauka kan shaddar ka, ko sai ga ya huda ta. Daga karan wuta ya huda shadda, duk hakurin da zai baka yaya abin zai yi daidai, ya riga ya bata maka kaya. Annabi ya ce Wa imma an tajidu minhu rihan muntina, ko kuma ka taso a jika kana warin hayaki. Kada ni ko kun zanna kun ji ɗumi ne, shi wallahi na je makera gurin abokina ne. Kawai za a ji ka kana cikin wani yanayi wadda ya zama yanayin ba mai daɗi ba ne, ba don komai ba sai don ya zama an tsinci kai a wani yanayi wadda yanayin kai tsaye ya zama ba mai kyau ba. To duk inda rayuwa take, a nan Annabi sallallahu alaihi wasallama umarnin da yake bayarwa, mutum ya yi ƙoƙari, mutum ya yi ƙoƙari ya zama waɗanda yake mu'amala da su mutanen kirki. Idan kana mu'amala da mutanen kirki, insha Allah kullum halin kirki za ka dinga koya. Kuma in Allah ya yarda rayuwarka kullum ƙaruwa za a ga kana yi, kana yin gaba. In kuma kana zama a cikin mutanen banza, to mutumin banza za ka yi ta zama. Ku ɗauki misali shaye-shaye. Mafi yawa haka kawai mutum yake ganin taba ya ji ta burge shi ya shiga shago ya siyo. Sigari haka kawai kake ganin sa ka ji kayi sha'awarsa ya kamata ka siyo. Ƙwaya da ake sha mutum ya bugu, haka kawai mutum yake ganin ya yi sha'awarta ya shiga shago ya siyo. Duk ba haka kawai ba ne. Masu shan wiwi da masu shan sigari da masu shan abubuwa da yawa irin wa'innan, tun in ka fara abokanta da su ba ka sha, za su fara wani abu mai kama da idan ka zo kana zanna da su, idan suka zuƙi hayaƙin sai su dinga hurawa a santarka. Tun kana ɗan niyya haka ne kana ɗan ƙorafi, to a hankali sai hayaƙin ya saba kama hancinka da bakinka, kana jinsa a matsayin ba komai ba. Kun san yau da kullum tana sa ka saba da abin da yake da wahalar sabo. A hankali idan kai ɗin mai ƙaramin hankali ne, sai wata rana mutum ya ɗan sha rabi ya ce maka, wane ya ko za ka gwada ni? Kai kuma da Allah ka saba kullum ana zama da kai, za ka ɗan ji nauyin ka ce ba za ka gwada ba. Sai ka karɓa ka gwada, daga nan kuma sai gwajin ya aure ka. Bayan wannan wani kuma ba haka ake mara ba. Wani yanda ake masa, in an tashi sai a ce, wani ai bai kamanta a ce muna zanne da kai a ce har yanzu ba ka waye ba, ya kamata a ce kai ma ka waro, ka fahimci abubuwa. Don haka yaya za a yi? Kawai sai a nuna maka yau ɗin nan ya kamata abin nan mu ɗan siyo da kai, ko ɗaya ma mu kunna kai ma ka gwada ɓatar da ita. In ga ce kai ɗaya ta mun yawa, sai a ce to ku rabi. Insha Allahu daga nan sai ka ga mutum ya zama shaye-shayen ya aure shi. Amma da a ce kullum a makaranta kake fa, ko kullum a kasuwa kake wajen neman kuɗi, idan nan ne makaranta, ɗabi'ar da wadda suke gurin harkar karatu suke ɗauka, kai ma ita ce za ta aure ka. In kasuwa ne wajen neman kuɗi, kai ma harkar neman kuɗin ita za ta aure ka. Kowa gwargwadon abin da ya fi ta'ammuli da shi a wajen abokanta, to gwargwadon yadda zai ɗauka ya kama aiki da abu. Shi yasa za ku ga iyaye na baya wata irin rayuwa da suke yi, duk wanda ka fara abokanta da shi tun kuna ɗan tasowa, da an ganka da aboki za a tambaye ka wannan kuma ɗan waye. Wallahi kar ka yi mamaki ga matasa yaran nan guda biyu, wannan ƙaninsa Ahmad sunan shi Alhaji ba, wannan kuma me sunan shi ɗayan? Usman ɗan gidan Mano Magini. Idan ka ɗauki tun mutum ya ga ‘ya'yansa suna kamar wannan, Baba zai iya cire awanni idan an ce masa ɗan wane ne amma bai san waye wanan ba, ya tashi ya tafi anguwa yana bincika shi wannan wanan baban yaron yaya halinsa yake, saboda ya san cewar Annabi yana cewa ar-rajulu ala dini kalili, mutum yana kan addinin abokinsa. Mafi yawan wanda kaga sun lalace, abokai su suka lalata su. Mafi yawa, ba mu ce duka ba, amma mafi yawan wanda kaga sun lalace ta hanyar abokanta ne. Mutum zai je ya ɓata lokacinsa yana bincike, ni waye wane ne, ya halinsa yake, ya ɗabi'ar gidansa. In ya ji ya yi daidai da yanayin yadda yake so, ya bar ɗansa ya ci gaba da alaƙa da shi. Idan ya ji bai yi daidai ba fa, a wannan lokacin sai ya kira ɗansa ya ce, to na maka tsakani da wani, ba na son in sake kallon ku. Shikenan. To amma yanzu sai ka ga mutum ya zo da budurwa gidansu ma wai ya ce kawarsa ce. Ba ma namiji ba ba. Budurwa ce za ka ganta ɗaurin kwalinta a wani iri, gyalanta yana faɗuwa tana kamo shi, ko ma gyalanta ɗaure shi a kunkumi ko ta riƙe gyalan a hannunta. Amma zai ma iya shigowa da ita gida, babansa ya ganta, umansa ta ganta. In an ce wannan ɗin wace ce, ci friendship ce, ai ƙawata ce ta makaranta baba, ai a makaranta classmate ɗina ce, ajinmu ɗaya. Shikenan kwana kaɗan sai ka ta an zo ana ƙoƙarin kama baban a ce ɗansa ya yi wa wata yarinya ciki. Ta ina? Ta wannan friendship ɗin. Wannan shine matsalar. Kowaye abokin naka ka duba shi. Ɗan adam haka kawai ba zai taso ya kama lalacewa ba sai in lalatacce ya abokance shi. Amma ana ganin duniya tana ƙara wayewa, mutane kuma suna kansu yana ƙara shiga duhu. Ƙawayen 'ya'yanka, abokansu ba ruwanka da su. Sai ɗanka ya lalace ki ta bin kan malamai ko kai ta bin kan malamai ka ce wai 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 a maka addu'a. Wace addu'a ce ake yi wai mutum ya daina shaye-shaye? Ko wace addu'a ce ake yi mutum ya daina shan kaza? Ai addu'a tun a wancan lokacin za ka yi ta. Sai da ka bari ya lunkuma cikin shaye-shayen shi kaɗai yana shanya kwalin sigari, wace iza ja'a ko kul huwallahu za a rubuta ta raba shi da wannan abubuwan? Babu. Kawai ka bar shi sai dai Allah ya yayi. Wasu za ku gani ba, idan shaye-shayen yayi wa iyayen damuwa, a tafi wannan ƙauyen, malamin nan ya ci kuɗinsu, wani ma boka ne ya ci kuɗinsu, ya musu rantsuwa da cewa in an kawo kaza ya daina sha. Sai a kawo ya shanya maganin gun malamin ko maganin gun bokan, kuma a gaban man nasa ma ba mamaki ya buɗe sigarin ya ƙara. To yaya? Kai buƙatar mutum ya yi ƙoƙari ya duba, ka duba, za ka taimaki kanka. Tamana daga cikin abin da ke ƙara faruwa na matsala kuma wani alamar tashin alkiyama da manzan Allah ya faɗa. Wallahi mafi yawan iyayen yanzu tsoron 'ya'yansu suke. Uwa ko uba idan za su yi faɗa suka ga ɗa ya kama bala'i a gida, sai ka ji an ce to ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, shi kenan magana ta wuce, kama hanya fita. Dama Annabi Muhammadu ya faɗa cikin alamun tashin alkiyama za ka haifi ɗa ya zama ɗan shi ke juya ka. Ka haifi ɗa kana mara faɗa, ransa ya ɓaci, ka ce ya haƙuri, shi ne baban ai, shi kenan. Allah ya mana sutura ya ba mu ‘ya'ya na gari. Na dai akwai matsala. Don haka abokanta da mutumin da bai dace ba ba ta da amfani ƙwarai. Sai ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Kuma yadda na faɗa a layin shaye-shaye, ka kuce a layin shaye-shaye kawai, hatta gulma.
Hatta gulma da ka gani, idan ka zanna a gurin wanda shi ba shi da aiki sai hirar mutane, wane bai iya ba, wane ya iya, a gulmar wane, a ci mutuncin wane, a gulmar gidan su wane, a ci gidan su wane kaza ne matsalar su. Idan ka zanna a gunsa shi ma tun kana ji ba ka jin daɗi, ƙarshe sai ka koyi irin wannan. Larabawa sun ce man jalasa danasa, duk wanda ya zanna cikin jikin mutum to sai ya ɗebi irin ɗabi'arsa. Ku lura har karin magana, har karin magana, idan kana tare da mutum ya saba wani nau'in karin magana, baka san lokacin da zaka ji ka fara irin nasa ba. To duk abu na rayuwa ana ɗauka, ana ɗauka, sai ka yi ƙoƙari ya zama ka gane suwaye ya kamata ka yi mu'amala da su a cikin rayuwarka. Wallahu a'lam. An Abi Hurairah radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. متفق عليه، Bukhari da Muslim suka rawaci wannan hadisi. Ya ce mana ana auren mace kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, in ji Aba Huraira, ana auren mace dan dalili guda huɗu. Wannan amma Annabi yana magana a so na hankali ba.
Na'am.
E, so na hankali. Ana son mace dan dalili huɗu. So da ya ƙaru ya zama na biyar ko na shida kuma so ne na mahaukata. A wani za ka ga kawai wallahi a gidan rawa ne zai ga yarinyar nan ta fi iya rawa, shi kenan daga wannan gabar shi ta masa nasa. Wani kuma kowa dai ba ma'aunin hankalin aka bi ba, to sai kaga an samu matsala. Annabi ya ce mana ana auren mace dan dalili guda huɗu. Sai Annabi ya duba menene mutane suka fi so. Almalu wal banuna zinatul hayati dunya. Kuɗi.
Na'am.
Sai mana babansu ya mutu ya bar musu tireloli a gidansu, ita kadai ka ji labari an yi rabon gado ta samu tirela bakwai ita kadai. Haka ce kai wannan ai auren jari zai in na aure ta ba ma ni ne direba ba, manaja ne ni. Shikenan Annabi ya ce to in ka aure ta dan haka ba matsala, abin da kake so ne ko kai ra'ayi ba matsala. Eh, haka kai gani kai ya burge ka saboda yawan kuɗaɗen da aka bar mata. Akwai wata baiwar Allah ta kira ni in fassara mata mafarki daga Kano. A sunanta ina ga kamar wani ko Zulaihat ne, wani suna haka irin ƙabilun sunaye haka. Musan dama mafiya yawa mawadata da irin 'ya'yan wanda ko malamai ko mawadata ko 'ya'yan yara haka na kusa-kusa, yanzu zaka ga sunayen 'ya'yansu sai wani ya rubuta ma a takarda ma ka riƙe. Ko ba haka ba ne? Wani sunan an ji sunan wani ganye ne, sunan wata fulawa ne. Haka kawai za a je a yaɓo kawai a zo a yaɓa wa yaro. Ka ji kuma bayan sai an sa ma yaron suna sai ka ji an je ana ta tambaya wai me ma'anar sunan. To ta kira ni in fassara mata mafarki. Da na fassara mata mafarkin, maganar da mafarkin ya kunsa tana cikin damuwa ne. Sai in ba ta labarin yadda mafarkin yake. Sai ta ce min lalle tana cikin damuwa. In ce mata to Allah ya kiyaye. Ta ce a in za ka iya taya ni da addu'a malam sai in faɗa maka. In ce a addu'a kan layinmu ne wanda ba mu sani ba ma da wanda muka sani muna yi.
Na'am.
Wallahi abin da ta ci gaba tana bayani, sai ga shi abin da zai ba ku mamaki. Miji saurayi ne ya ganta yana santa. Da ya ganta yana santa, bai kai matsayin ya aure ta ba don gidansu ba irin gidansu wannan ɗin ba ne.
Kun san kuma idan mukafa'a za a yi, babanki wane ne sai babana wane, to wani bai kai ya auri wani ba idan daidaito za a yi. Amma kakan iya son mutumin da bai kai ka matsayi ba, ita ma tana iya son mutumin da bai kai ta matsayi ba. Ta ce min sai ya aure ta. To da ya aure ta, yana ɗan kasuwanci, ita kuma babansu mawadaci ne ƙwarai, ya rasu. Abinda ta fara da suka yi aure, sai fara kokanta mata matsalar jari. Filin gidan da suka gina yana da ɗan ƙanƙanin gida, ta saya masa wani fili a gefe a jikin gidan. Abubuwan ba filin gidan da suka gina ba, a filin da aka yi ginin gidan, shi ya sai filin, ta biya kuɗin gini, amma ba a gidan suka zauna da farko ba. Daga baya ta sake saya musu wani rabi a gefen gidan, shi ma aka hada da shi. Ta ɗebi jarinta. Ta yaya ta samu jarin? Kafin ta requestin kuɗi, kun san kina amarya ko na abu gida, ba za ki musu requestin kuɗi su baki da yawa ba. Sarkarta ta daham da da ɗan kunnanta, irin wa'innan manyan abubuwa da iyaye mawadata suke yi, da wasu abubuwanta ta ɗaga ta sayar ta bashi ya yi jari. A ƙarshe da suka ɗan zanna, ta yi requestin kuɗi ko miliyan 2.9 ne daga gida, ta karɓa ta ƙara ƙara masa. Kan dai kai haka da haka, mutumin ka ya shallake, ya fara yin nisa, abubuwa sun kankama. Ana nan, ana nan, ana nan, da abubuwa suka fara miƙewa, sai ya ce mata shi wallahi dama farar mace yake so sosai mai tsayi, ita kuma farinta bai kai irin wanda yake so ba.
Na'am.
Gane ai. Ya ce mata amma ya hango irin buzaye yan Nijar ɗin nan, ya hango wata daga kabilar buzaye wadda suke zanne a yankunan inda yake dan zuwa, yana ga wancan zai koma, ta yi haƙuri, yana son zai fara shirye-shiryen auro wancan. To tun da aka fara alaƙa da ita wancan buzuwar, ita ma sai ta zama buzuwa a gida. Don abubuwa sai suka caccanza, duk yadda za a yi ta samu tallafi ko agaji yaƙi. Ita kuma irin mace ce mai gudun zuciya, mai nauyin ta buɗe baki ta magana. Ga mahaifi ya rasu, ga kuma gaba ɗaya a gidan nasu babansu wanda ya bari ba su fi su uku ba ne, su bi mata ɗaya namiji. Kun ga ai babu mashawartan da za su tsaya akan lamarin mai masu yawa. Wallahi abin da zai ba ku mamaki, ta ce min ita kaɗai a gadon da babansu ya rasu ya bari ta samu kuɗi ya kai miliyan 50 da wani abu. To a ƙarshe mijin ya zama ya yi ƙarfi, yana fita ƙasashen waje, yana wane ne, yana wane ne. To ƙarshe dai sai ke ta bin hanyar da zai iya sake ta kawai. Ba a ma batta a gidan ba, ƙoƙarin yadda za a yi a kore ta. In ta bar magana yaya batun kuɗinta, sai ce shi ma bai sani ba. Amma dai ai ka san alƙawarin da muka yi da kai, ce to alƙawari, to ya za ki yi kenan, ai na ta alƙawari. To mutane suna nan, wasu suna yin irin wannan, maimakon in ka aure ta don dukiyar ma, kar mai tarka ta fito duka. Amma sha'anin sai dai godiya. Kun ga wannan, annabi ya san mutane da yawa suna aurar mata don irin wannan kawai.
Su dai su yi kuɗi ko yaya ma za a yi. Wasu kan ma ai wannan ma yana da imani ne ina ga. Wasu kan ma ba yadda ake gani ma guba suke sa wa macen ta ci ta mutu ba kawai. San yadda za su yi da kuɗi. Zuciya ta kasu kala-kala, sai dai wanda Allah ya ba wa imani da tausayi kawai. Na mutanenmu a kan kuɗi za mu yi abin da ba ma tsammani. Kan kuɗi ba za a yi abin da ba a tsammani. Allah ya mana sutura. Wannan ɗaya daga ciki kenan. Annabi ya ce dalilin da ke sa a auri mace, a iya aurenta don kuɗinta. Amma kun ga idan mace mai wayo ce ta gane don kuɗinta ka aure ta, ai ta sha wulaƙanci. Da gaske akwai matsala. Shi ma in dan zunzurutun kuɗin ka aura yana zama da matsala. Na ga sauran za mu ba su sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu ya fi mana. Za mu amsa abin da muke da shi na tambaya insha Allah.